Zara kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Zara kashi na 8 mun tsaya ne a inda Jimmy ya samu ya kai Zara cikin ɗaki ya kulle ƙofa yayin da ta yi wani gigitaccen ihu. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ahmad ne tafe cikin motarsa, tafiya yake ba tare da ya san inda ya dosa ba. Haka ya yi ta tuƙi har ya kusa fita garin Abuja ba tare da ya ankara ba. Faki gefen titi ya kife kansa saman steering. Wani zazzafan hawaye ya soma zubo masa, kuka mai sauti ya ɓalle masa. Ya yi mai isarsa sannan ya share hawaye ya ɗaga hannu sama. Ya Allah, ka kare baiwarka Fadimatu Zara, ka bayyana mana inda take cikin amincinka. Bayan ya shafa ya yi reverse ya juya cikin gari cike da tashin hankali. Direct police station ya nufa, suka tabbatar masa ba su samu labarin komai ba, amma dai sun zuba mutanensu lungu da saƙo don binciko inda take, tare da waɗanda suka yi kidnapping nata. Jiki a saɓule ya baro gurin. Haka su Muhammad, Mahmud, Munir tare da abbanninta duk suka bazama neman inda take. Kowa hankalinsa a tashe, musamman Modibbo wanda tun da labarin ya iso hawan jininsa ya tashi. Haddasa ke ta bashi baki don ta fi shi ɗan jarumta. Ahmad akan hanyarsa ta dawowa wayarsa ta soma ƙara. Parking ya yi a gefen hanya sannan ya ɗauka. Yallaɓai, kana ina ne? Ina kusa da gida. Ok, ka jira ni, ga nan ƙarasowa. Tam, ina jiran ka akan hanyar shiga layinmu. Ok, aka amsa tare da datse kiran. In 5 minutes ya iso ya buɗe kusa da driver ya zauna. Mu je yallaɓai. Ina za mu, Malam Musba? Inda ƙanwarka Zara take. A gigice ta da motar yana cewa, a ina ka samu labarin inda take? Yallaɓai, ba ni driving ɗin nan, na ga baka cikin natsuwar iya tuƙi mai kyau. Miƙa mishi yayi yana kuma maimaita mishi tambayar da ya yi masa. Yaronsa ya kira ni, a ɓoye yake sanar da ni inda suke, amma haƙiƙanin gaskiya mawuyacin abu ne Jimi bai illata mata rayuwa ba a yadda yaron ya sanar da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad ya yi ta maimaitawa hannunsa dafe da saitin heart ɗinsa. I'm sorry yallaɓai, insha Allah za mu same ta cikin lafiya ba tare da komai ya faru da ita ba. Cikin sarƙewar murya ya amsa, Allah ya sa hakan ta kasance. Amin Musba, ya amsa tare da ƙara gudu. Waye Jimmy? Yallaɓai, yanzu ba lokacin tambayoyi ba ne, in mun natsu zan faɗa ma ko shi waye. Gyaɗa masa kai yayi ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ƙare ƙirjinta ta yi ta sama bayan ta ƙwalla ƙara yayin da ya yaga mata doguwar rigar da ke jikinta. Ta koma daga ita sai bra da tie suka rage a jikinta. Dariya ya saki cike da tantiranci ya yi pointing nata. Wallahi alkawari na yi ma kaina, duk ranar da kika shigo hannuna sai na illata ki ta gaba da baya. Kin ga gobe ba kya ƙara marmarin sake marin wani mutum ba. Kallon ƙasƙanci ta cilla mashi. Mugun nufin ka ya ƙare maka, in Allah ya so ba za ka yi nasara a kaina ba. Wani dariyan ya kuma saki mai ƙarfi. Ya nufo ta gadan-gadan, ta soma ja baya har ya ƙure ta ya matse ta jikin bango. Ta yadda da ƙyar take iya numfashi. Kissing nata yake son yi, ita kuma ta ƙi bashi damar hakan ta hanyar gautar da fuskanta. Cikin ƙarfi ya ware hannayenta ya haɗa da ƙirjinsa. Ta manna masa mugun cizo, ba shiri ya sake ta. Damben bala'i suka sha, duk ya ji mata ciwo a fuska, haka ita ma ta ji masa ciwo a wurare da dama. Ja baya yayi yana mai da numfashi. Sosai yake cike da mamakin ƙarfi irin nata, bai taɓa zaton keta mata martaba zai bashi matsala haka ba. Shammacen ta yayi ya wawure ta ya jefar saman doguwar kujera da ke cikin ɗakin. Ya bi ta ya danne, a hakan yayi nasarar raba ta da tie ɗin jikinta. Abin da ya gani ya ɓata mishi rai. Ɗaga ta yayi tare da wanke ta da mari, wanda sai da gefen bakinta ya fashe. Allah ya isa, mugu kawai, azzalumi. Insha Allahu sai an ma ƙanwarka ko uwarka fiye da abin da ka yi min, kuma sai ka ga abin da zai same ka na bala'o'i duk a dalilin taɓa min jiki da ka yi. Tana magana ne durƙushe a gefe ta takure jikinta sai kuka take yi cikin dishewar murya. Au, ban yi miki komin ba kike yi min fatan masifa ta saukan min? To bari na bi hagu tun da dama ta ƙiya. Dama alƙawari na biyu ne, to bari na cika ɗayan don kada kafara ta hau kaina. Cikin hanzari ta ɗago ta dube shi jin ya kira kafara. Yes, rantsuwa na yi na sai na shiga jikinki ta gaba da baya. To tun da gaba na ɗauke da ƙazanta shine na ce bari na bi bayan don in karya rantsuwata.
Kasa motsi ta yi saboda babu sutura a jikinta. A ganin ya nufo ta, ta ƙara volume ɗin kukanta tana cewa, "Don Allah ka bar ni, kada ka yi min komai, don girman Allah." Dariya ya kwashe da shi, "Wallahi ko mutuwa za ki yi sai na yi." Ai bata san sanda ta zabura ba don neman hanyar tsira, amma ina, ta makaro. Don taku ɗaya ya yi ya damƙo ta ya kifa ta a kujera. Duk iya ƙoƙarinta na ganin bai yi galaba a kanta ba, ta makaro don tuni ya shige ta da mugun ƙarfi. Ta ƙwalla ihu mai matuƙar ƙara a daidai lokacin da Ahmad da Musba tare da police da suka ɗauko suka sawo kansu cikin falon. A guje Ahmad ya nufi room ɗin da ya ji ihun nata ya fito. Su kuma su Monkey da suke zuba a falo cikin aikin baɗala, police suka tasa su waje. Bugu ɗaya yi wa ƙofar ta ɓalle. Abin da ya gani ya sa ya yi baya zai faɗi, Musba ya tare shi. Da ƙarfi ya tura Musba waje. "Kulle min ƙofar falo Musbahu, wallahi sai na kashe shi." A take Musba ya aikata tare da kuma samun wuri ya zauna ba tare da ya yi yunƙurin komawa ba. Jimi jikinsa ba inda baya rawa don tsoro. Zara kam tuni ta suma don azaba tare da firgita. Dukansa yake yi ba tare da ya san inda hankalinsa yake ba. Sai ihu da kururuwa yake yi tare da yi masa magiya kan ya ƙyale sa, ya tuba, ba zai ƙara ba. Amma Ahmad ko sanin yana yi bai yi ba. Don ba abin da yake hangowa sai Zara tare da waninsa tsirara a cikin mawuyacin hali. Police sai bugun ƙofar falon suke don a buɗe su kawo agaji gudun kada a yi kisan kai a wurin. Sai da Musba ya daina jin ihun Jimi sannan ya iso bakin room ɗin ya ce, "Yallaɓai, ka suturta mata jiki sai na buɗe wa 'yan sandan ƙofa." Sai a lokacin Ahmad ya tuna da Zara tana cikin mawuyacin hali. Isa wurin da take kwance ya yi yana ɗago ta ya ga jini na bin ƙafafunta. Rungume ta yi tare da sakin kuka. A take kuma mafarkin da ya taɓa yi kwanakin baya ya dawo masa tar. Zuciyarsa ta yi masa nauyi. Ji yake kaman za ta faso ƙirjinsa ta fito don bugawan da take yi. Hailala ya soma ja cikin zuciyarsa, a take ya ji ya dawo cikin natsuwar shi. T-shirt ɗinsa ya cire ya sanya mata tare da wandon jikinsa. Hannunsa sanye cikin tafin hannunta ya riƙe gam. Tsira mata idanu ya yi, lokaci ɗaya ta yi fiyat, dama ga ta ba aukin kirki ba. Kwance take saman gadon marasa lafiya kamar gawa, don sai ka tsira mata ido sosai zaka ga motsin bugun zuciyarta. Numfashi ya sauke yana mai jin matsanancin ciwon kai. Tausayinta da ƙaunarta duk sun bi sun kanainaye shi, amma can ƙasar ruhinsa wani abu mai maƙaƙi da mugun ɗaci ke mintsilinsa, wanda ba komai ba ne illa kishi tare da takaicin halin da ya riske ta ciki da waninsa. Wannan su ne suka bi suka cinkushe masa har suka haifar masa da jin wani irin yanayi. Istighfari yake ta tusawa cikin ransa. Cikin amincin mamallakin komi da komai kuwa salama ya soma wanzuwa a gare shi. Murmushi ya saki don jin daɗin da Allah ya nufe shi da zamowa cikin musulman bayinsa masu amsar ƙaddara a duk inda ta zo musu. Alhamdulillah ala kulli halin, Allahumma agfirli warhamni wa'afini warzuqni, ya furta hakan cikin dafe goshinsa tare da kife kansa cikin tafin hannunta wanda yake riƙe da shi. Turo ƙofar aka yi tare da sallama, ya ɗago a kasalance ya amsa. Murmushin ƙarfin hali ya sauke ma wacce ta shigo ɗin. Dr. Safina ce ta shigo ɗauke da fayil a hannunta. Zama ta yi saman kujerar da ke kallonsa. "Ya mai jikin ta ƙara ji, dakta?" Ta ce da shi tana mai ɗora hannunta inda setin heart ɗin Zara yake don jin ya bugun numfashin nata yake. "Alhamdulillah, sannun ku fa da ƙoƙari. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya amsa mata murya a shaƙe. "No, babu komi dakta, ai yi wa kai ne." Jinjina kai ya yi ɗauke da murmushin yabawa. "Dakta, ga sakamakon tests ɗin da aka yi mata. Sai ka duba ka gani." Tana mai miƙa masa fayil ɗin da ta shigo da shi. Amsa ya soma buɗewa a kasalance don ba ƙaramin bugu zuciyarsa take yi ba na fargaban kada ya yi arba da akasin kairan. Duk da dai babu wani lalura da ya sanya mata, asali ma ta baya yi raping nata, ko shi ma bai samu daman jimawa a jikin nata ba sosai, balle har ya yi release. Jinin da ya ta zuba mata kuwa ciwon da ya ji mata ne yayin shigarsa da ƙarfi da kuma period da take cikinsa. To firgici da ɗimauta ya haifar da rushing na blood ɗin. Ta dakata tare da jan numfashi ta ɗora, "Mun yi treatment ɗin wurin yadda ya kamata, don haka ka kwantar da hankalinka. Da zarar ta tashi za ta dawo normal, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Shi ma dangin kuzarin jiki ne, Allah ya ƙara tsare na gaba," ta ƙarasa da addu'a. "Amin ya rabbi," ya amsa hankalinsa na kan fayil ɗin. Ɗagowa ya yi tare da sauke ajiyar zuciya mai sauti, wanda har sai da Dr. Safina ta dube shi cikin gaggawa.
Murmushi ya sakar mata, ta maida mishi da martani. Allah mun gode maka da ka tsare mana baiwarka daga faɗa lalura mai wuyar magani. Lallai kam Allah shine abin godiya. Dan na tabbatar wannan tantirin mutumin ba za a rasa shi da cuta ba. Allah dai ya kyauta, ya kuma tsare dukkan al'umman musulmai daga sharrin iblisai dangin sheɗan. Amin, Dr. AA. Shiru ya ratsa gurin, zuwa can ya dubi Dr. Safina wacce take daɗa duba jikin Zara da abin awo. Yanzu shi wawan yana ina? Ya furta cikin takaici. Dr. Hamid ya tabbatar min da farfadowansa, amma fa lalle yana cikin mawuyacin hali. Don ya ce da wuya in idanunsa ɗaya bai lalace ba, saboda har yanzu jini yake fitowa cikinsa ya ƙi ɗaukewa. Alhamdulillah, Allah ya sa ma ya mutu ko a rage mugun iri. Kallonsa kawai Dr. Safina ta yi ba tare da ta kuma cewa komai ba, ta miƙe tana mai duba yadda drip ɗin yake moving. Ta nufi hanyar fita tana cewa, an jima kafin in wuce gida zan dawo don yi mata allura. Ok, ya amsa tare da miƙewa ya gyara mata kwanciya ta yadda ba za ta gaji ba. Yana zaune a saman sallaya yana jan casbaha bayan ya yi sallar isha'i, ya tsinkayi sallama. Musba ne ya shigo tare da su Abba Modibo tare da Hajja. Umma da su Zubaida Hajja ta hana su zuwa. Sai in Allah ya kai mu gobe lafiya sai su zo, dan yanzu dare ya yi, cewar Hajja, don ita ta yi ruwa da tsaki kan lamarin. Ta yi mugun ba su tausayi ganin yadda numfashinta ke sauka kamar babu shi. Amadu, wai me ta yi ma yaron nan da zafi ne haka da ya zaɓi wulaƙanta mata rayuwa ta muguwar hanya? Modibba kenan yake tambayar Ahmad sanda ya gama yi musu bayanin abin da bincike ya nuna. Ba ta yi masa komai ba, kawai iskanci ne irin na kayan Allah ya shirya. Ya ɓoye haƙiƙanin abin da Musba ya sanar da shi cewa sanadin marin da ta yi wa Jimi ne ya yi sanadin komai. Don in har ya faɗa, to dole labarin fitar zuwanta club zai fito. Kuma fitowar zai zama wani sabon tashin hankali a gare ta da ma waɗanda ba su san ta yi rayuwar ba. To Allah ya saka mata cikin gaggawa, amin suka amsa. Addu'o'i kam ta sha su har ta gode Allah, don kowa da ke gurin sai da ya tofa mata kalan nashi addu'ar. Sannan suka tafi cike da jimamin halin da take ciki. Hajji tare da Ahmad suka kwana wurinta, don ba yadda Abban Zara bai yi da shi ba ya biyo su ya samu ya huta shi ma, amma ya ƙi. Kan dole suka bar shi da Hajja. Kwananta 2 aka sallame ta, duk ta koma wata silent. Kullum cikin kuka, fatar idanunta duk sun kumbure. An yi rarrashin har an zuba mata na mujiya. Tarairaya kam da kulawa, ta rasa wa za ta ce ya fi bata tun daga kan Hajja har zuwa su Abba da su Umma, Anti Zainab, yayinta da su Zinat, hatta da ƙawarta Hafsat ba a barta a baya ba da iyayenta. Balle kuma a zo kan Modibbo wanda musamman yake takowa har side ɗin Ummun Ahmad ya dubo ta don a can take zaune. Duk da a ƙoƙarinsu na ganin ta dawo real Zaranta ne mai karsashi da yawan walwala. Duk wannan kulawar da suke bata bai hana mata jin ƙunci ba. Duk in ta tuna fasikin nan Jimi ya ga tsiraicinta har ya shiga jikinta, kuka take shaƙa sosai. Ummi ta yi ta bata baki tare da nuna mata hakan rubutaccen al'amari ne, yana cikin destiny ɗinta. Don haka ta yi haƙuri, ba wanda ya isa ya dawo da shi. It was written already and nobody can stop your fate, Zara. Believe in Allah alone, nobody can escape from his destiny. So be thankful to Allah. Allah loves you and he is the one that can protect you from being harmed. Ke musulma ce, ki yadda da alkhairinsa da sharrinsa kamar yadda ya zo mana cikin tauhidi, kuma ƙaddara abu ce wadda ba za ki taɓa iya kauce masa ba. Kuka take yi mara sauti don ba ta son Ummi ta jiyo ta. Cikin shashsheƙa ta soma maganar, da ma a ce ƙaddarar zuwa club bai faru da ni ba. Da ba zan haɗu da wannan tantirin ba, da ba zan mare shi ba, da balle ya ƙullace ni har ya min wannan wulaƙancin. Sai ta kuma sakin kuka tare da toshe bakinta da bargo don hana wa kukan fitowa. Dafa bayanta aka yi ya sa ta juyo da sauri. Zulfa'a ce tsaye tana kuka. Da hanzari Zara ta janyo ta jikinta ta rungume, cikin rawan murya take tambayar ta. Zulfa, waye ya rasu? Ba dai Modibbo ba? Cikin kuka ta amsa, ba wanda ya rasu. Na zo ne in roƙi gafararki akan abubuwan da suka yi ta faruwa da ke. Raba jikinsu ta yi ta koma saman cushion da ke room ɗin. Ta zauna tana mai ƙarewa Zulfa'an kallo sama da ƙasa. Ban fahimce ki ba, sis. Ta furta hakan cike da mamaki.
Cikin sanyi Zulfa'a ta matso ta zauna gefen Zaran ta da kama hannunta ta sarƙe da nata, ta yi ƙasa da murya yadda Zaran kawai za ta iya jin abin da ta faɗa. "'Yar uwa Zara, ki gafarce ni akan duk abin da na yi ta samun ki a rayuwa. Kama daga yawon club, haɗuwarki da Zainun, har zuwa wannan baƙin lamarin da ya same ki." Ta yi shiru kanta sunkuye. "Ina jin ki 'yar uwa, me kike son sanar da ni?" Shiru ta yi ta ƙi cewa komai, sai hawaye take sharewa wanda suke ta zubo mata kamar an buɗe tap. Zulfa, ko kina son sanar da ni cewa ke ce wacce ta yi min asirin da na yi ta zuwa club? Ke ce kika ciro Zainu cikin rayuwata? Ke ce kika haɗa plan ɗin da yaran Jimi suka sace ni zuwa wurinsa? Cike da tarin nadama ta ɗago kanta ta dubi Zara, da ƙyar ta iya amsawa. Duk ni ce sanadin su, sis. Na san ban kyauta miki ba, don Allah ki yafe min. Na yi nadama mara iyaka. Na yi da na sanin bin sharrin zuciya, alhalin na san ita ɗin mugunyar nama ce. Forgive me, my blood sis. Idanu waje cike da tsoro game da mamaki Zara ke dubanta. Ta ma rasa bakin magana, cikin tarin mamaki take nuna Zulfa'a da hannunta. Me na tare miki? Me na yi miki da zafi haka? Me su Abba suka yi min ba tare da ke ba? Me Hajja Modibbo da su Umma, su Anti Zainab da su Yaye suke min ba tare da ke ba? Tell me, wani bambanci ake nuna min tsakanina da ke da har yake bakanta miki rai da kika ɗauki wannan mugunyar hanyar don ki musguna min? Babu ko ɗaya sis, sharrin zuciya ne da bin kiɗan gangan sheɗan duk ya ja min, amma ina roƙon gafaranki ko na samu sauƙin ƙunar da zuciyata ke yi min tun faruwan abin. Me na yi wa wannan baiwar Allah ne yasa tun tasowar mu ba ma zama inuwa ɗaya kamar masu ganin hanjin juna? Dan soyayyarki da manzon tsira, ki yafe min, ki kuma rufa min asiri, maganar ta tsaya tsakaninmu kamar yadda kika saba, don girman Allah. Magiyar Zulfa'a ya dada ita tunanin da ta faɗa. Share hawayen da ke bin kumatunta ta yi, ta dubi Zulfa'a tana cije lips ɗinta. Ba komai, ya wuce, na yafe miki. Don nima ina son Allah ya yafe min kurakuraina. Kuma ki cire damuwa a ranki, don ko baki sanadin afkuwansu ba, tuni Allah ya wanzar da sai sun faru. Don wannan ƙaddara ta ce. Ta ƙarasa cikin dauriya, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka gano ƙarfin hali kawai take don kwantar ma Zulfa'a da hankali, saboda ita mutum ce mara son ganin ɗan uwanta cikin damuwa, barin ma a ce ita ce silar shigansa. Cikin dariya mai haɗe da kuka, Zulfa'a ta rungume ta tana ba ta kisses. Ture ta ta yi tana jifanta da harara. Dariya ta saki, "Sorry dear, ba fa da waccan manufan na yi ba. Allah dai ya shirya mana ki." Amin ya rabbi, muryar Ummi suka ji ta amsa. Cikin firgici suka juyo, alamun rashin gaskiya duk ya bayyana a gare su. Takowa ta yi ta ɗaura hannunta saman head nasu. Sannan ta ce, "Kada ku damu, ni ma ba zan tona ba. Asali ma abin da Zara ta yi ya yi matuƙar burge ni, don haka ake son ɗan uwa na gari kuma mutumin kirki ya zamo mai yafiya in an cutar da shi. Haka ya zamo mai rufin asiri don kwaɗayin shi ma Allah ya rufa masa. Allah ya miki albarka Zara." Amin suka amsa. Ɗago kan Zulfa'a da ke sunkuye ta yi, Allah ya sa tuban da kika yi ya zamo har cikin zuciyanki. Amin Ummi, Zara ta amsa. Ƙwaya, ku fito mu je, Modibbo ya aiko kiranmu. Garin tsayawa sauraron zantukanku gashi har mun ɓata lokaci. Da sauri suka biyo bayanta. Dadda za su shiga falon ta hango shigowar motan Ahmad. Waiwayawa ta yi daidai lokacin ya buɗe ƙofa zai fito. Zulfa'a ta janyo ta ta raɗa mata, shi ɗin naki ne ke ɗaya ƙwallon ƙwal. Don haka bar yi masa kallon ƙurilla kada ya sha ƙasa. Dukan wasa ta kai mata, ta zille da gudu, ta cimma Ummi ta shige suka shige tare. Ta biyo su a baya fuskanta ɗauke da murmushi don jin daɗin zancen Zulfa'a. Bayan buɗe taro da addu'a kamar yadda aka saba, Modibbo ya gyaran murya ya soma magana. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya.